Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Auren Jidda wallafar Amina Sulemzi. Cikin ƙanƙanin lokaci jikin Jidda yayi zafi raɗau, tana kwance jikin ummanta tana rawar sanyi. Jidda, na jikinki yayi zafi, zazzaɓi ne ke damunki? Me ya faru? Cike da damuwa umman nata ke tambaya. Bakin ciki da takaici ya sa Abida jan tsaki, ta miƙe ta fice daga falon. Wani kululun bakin ciki ne ya tokarewa yaya Aibi wuya, ganin yadda Jidda ke rawan sanyi. Cikin bacin rai a fuskarsa ya ce, tashi ki shiga ciki ki sauya kayan jikinki ki yi sallah. To yaya Aibi, ta miƙe jikinta sai rawa yake yi. Umma kuwa kallo ta bi Jiddan da shi ta girgiza kai. Wannan yaro to me yake damunsa haka? A kofule Aibi ya ce, wulakanci ne ai, tantagaryar ɗan iska ne, shi yasa ni tun farko bai min ba saboda girman kansa. Yanzu dai bari mu ga zuwansa tukunna sai mu ji ta bakinsa, tunda mun ji nata ko dole ne a ji ta bangarori biyun Ibrahim, hakan shine adalci. Kada kawai yaya Ibrahim yayi ya miƙe ya duba Ashma da ke zaune tana kallon fim ɗin Labari Na. Ya ce, ke kawo min abinci ɓangare na. Bai ce komai ba ya fice. Ita ma Ashma miƙewa ta yi ta nufi kicin. A ƙofar gida Abdallah ya yi fakin motarsa ya kashe ya fito, yayyafi ake yi domin ruwan ya ɗan tsagaita, sai sanyin da garin ya yi. Ya kwankwasa gate ɗin gidan, mai gadi ya leƙo ta wata 'yar ƙofa, ganin mai nokin ɗin ya sa ya buɗe. Barka da zuwa ranka ya daɗe. Barka dai baba. Na ce am Jidda ta dawo gidan nan kuwa? Ya tsare mai gadi da ido cikin tashin hankali. Irin kallon da Abdullah ke yi wa baba ya sa ya tabbatar akwai matsala, yana hango tsabar ɓacin rai da tashin hankali a tattare da shi. Dan jin baban yayi ya ce, eh bata dawo ba, tun fitarta da Shu'aibu driver ya zo ya ɗauke ta, gaskiya bata dawo ba. Bata dawo ba, kace bata dawo ba. Muryarsa a dashe yake maganar cikin tashin hankali. Eh bata dawo ba. Da sauri Abdullah ya juya ya fice, ko rufe ƙofar gidan bai yi ba, ya faɗa motarsa ya tada motar ya nufi gidan su Umma. Zazzaune suke suna cin abinci banda Afi da ke faman juya cokali, hankalinta gabaki ɗaya baya tattare da ita. Allah ya sa dai ba wani abu ba ne ya samu Anti Jidda. Bana fatan Anti Jidda ta je gida da kumburarriyar fuskar nan domin umman su ba za ta ji daɗi ba. Cokalin fried rice Umma ta kai bakinta, idan ta ya sauka akan Afi da ke juya abinci tun ɗazu. Ke Afnan, me haka, wani irin cin abinci kike yi tun ɗazu? Dubi ƴan uwanki kowa ya gama, amma ke sai juya abincin kike yi. Kwalkwal Afi ta yi da idanu, nan da nan idan ta ya kawo ruwa. Ta kalli sashen da abban su ke zaune yana cin abinci, kamar haɗin baki suka haɗa ido. Ya dai auta, me ya faru? Ko baki son abincin ne? Ya tsina fuska Mina ta yi ta ce, babu wani rashin so Abba. Iya yi ne kawai dan ta ganka. Ai ita ce ma suka dafa abincin tare da mai aiki tana taimaka mata. Kawai dai ta ganka ne za ta soma sababin da ta saba. Wani kallo Abba ya yi wa Mina, nan da nan ta nutsu, ta yi gum da bakinta. Ke Afi, me ke faruwa kika kasa cin abincin? Dire cokalin hannunta Afi ta yi. Kwallar take boyewa ta gangaro mata. Ta ce Abba ne kaɗai zai saurari magana ta saboda shi ya san haƙƙin ɗan adam. Don haka dole ne ta sanar da shi, ta ankarar da shi shacin hannun da ta gani a fuskar Jidda. Ya ce ina jin ki Afi. Shiru falon yayi suna kallonta. Wata uwar harara Rumaisa ta watsa wa Afi da jan ɗan tsaki wadda ita kaɗai ta ji shi. Abba, dama ina jin tsoron kada wani abu ya samu Anti Jidda ne. Naga har yanzu yaya Abdallah bai shigo ba. Kuma bai kira ya ce ya ga Anti Jiddan ba. Dama ina zargin domin na ga bata ƙarasa ba Abdallah ya bankaɗo labulen ya shigo, ya tsaya cikin tsananin ɓacin rai da tashin hankali. Duka suka juya fuskokinsa a kansa suna kallonsa. Cikin ƙosawa Umma ta ce, kai kuma lafiya na ganka haka? Me ke faruwa Abdallah, zaka shigo mana falo babu ko sallama? Me aka yi? Ina Jiddar? Ta jero masa tambayar tana karewa fuskarsa kallo. Idanuwansa sun yi jajir. Ita ta san inda ta je Umma. Na je inda muka baro amma ban same ta ba. Kuma na je gidanmu ma bata nan. Mai gadi ya ce min bata dawo ba. Miƙewa Afi ta yi cikin tashin hankali ta dafe ƙirji ta ce, ya Abdallah, baka ga Anti Jidda ba? Ka neme ta a cikin airport ɗin baki ɗaya? Kallon da Abdallah ya yi wa Afi ya sa ta ji hantar cikin ta kaɗawa. Wannan karin fuskarsa ta bayyanar da haushi da ɓacin rai. Ina kike so in je neman ta? Haka ta ɗaukar wa kanta ai Afnan. Abba, na gaji da halayen Jidda gaskiya, shi yasa nake shirin ƙara aure dan bana son pressure. Cikin ɗaga murya yayi wannan maganar. Murmushi Umma ta yi suka haɗa idanu da Rumaisa, wanda mamaki ne ƙarara a fuskokinsu. Yau Abdallah da kansa yake cewa zai ƙara aure. Maganar banza maganar wofi. Abba ya karɓe zancen yana nuna Abdallah da yatsa. Dan zaka yi aure sai ka samu damar da zaka wulaƙanta matarka? Kai Abdallah, ka fita ka nemo 'yar mutane tun ban ci maka mutunci ba. Da kake cewa za Ka yi aure? Har yaushe ka auri Jiddan da zaka yi mata kishiya? Wace ce kake shirin aurowa? Kana da tabbacin ita nata halin mai kyau ne? To bari in faɗa maka, mata duka halayensu ɗaya ne. Don haka ka shiga taitayinka kuma ka fita ka nemo Jidda tun ban ci maka mutunci ba. Ran Abdullah ne ya ƙara ɓaci. Yau mahaifinsa ne ke cewa zai ci mutuncinsa saboda Jidda. Ko da yake Abba baya ganin laifi in dai na Jidda ne. Ya ce, Abba, ba ni ne na sa Jidda ta ki shiga mota ba. Ta yi haka ne kawai don ta ganni da Ramla, kuma ko za ta mutu sai na auri Ramla don 'yar mutunci ce kuma 'yar gidan tarbiyya. Sai a lokacin ne Umma ta ja numfashi ta karɓe maganar gudun kada kalaman Abdullah su tunzura Abba ya hana shi yin auren. Kai Abdullah, kada in sake jin kana faɗa mahaifinka yana faɗa, ka ji na faɗa maka ko? Ka je ka cika umarninsa tun ban saba maka ba. Miƙewa Abba yayi ya ratsa ta gefen Abdullah, ya juyo ya kalle shi ya kaɗa kai ya wuce abinsa. Ko kallon su bai ƙara yi ba. Afi kuwa hawaye ne ya gama wanke mata fuska. Tsananin tausayin Anti Jidda ya hana ta kwakwaran motsi, sai numfashin da take saukewa. Abdullah ya hanyar fita, Umma ta dakatar da shi. Dakata Abdullah. Tsayawa yayi ba tare da ya juyo ba. Idan ka fita, idan baka ganta ba, kawai ka je gida ka yi kwanciyarka. Na tabbatar da kanta za ta kawo kanta idan abincin gidan tsoho ya gundure ta. Don haka ka kwantar da hankalinka kaji, ka je mota ga Rumaisa nan za ta kawo maka abinci. Sai kawai ya sa kai ya yi ficewarsa. Rumaisa ta ɗauki flask ɗin abinci ta kai masa mota, wai dan kada ya kwanta da yunwa. Ya ce to Umma. Washe gari da safe ya kasance Saturday babu aiki. Yana zaune gaban laptop ɗinsa yana binciken wani aiki, amma gaba ɗaya hankalinsa na wajen Jidda. Sosai yake jin ciwon abin da ta yi masa jiya, wannan ai hauka ne, wato ta yi haka don ta wulaƙanta shi ko zai bata mamaki, don sai ta gane kuranta. Duk da irin son da yake yi mata kuwa, ya lura duk iskancin da take yi tana yin sa ne don ta ga yana son ta. Tsaki ya ja ya janyo wayarsa, ya ga tarin miss calls ɗin da Ramla ta yi masa, amma bai ɗaga ba. Sai a yanzu ne ya tuna da cewa ya ce zai kira ta jiya, don haka yi dialing wayarta. Tana zaune ta saka cup ɗin tea a gabanta ta kasa sha, duk hankalinta na wajen Abdallah. Feedback kawai take so ta ji. Burinta bai wuce Abdallah ya aika wa da Jidda takardar saki ba kawai a huta. Kiran wayar ne ya fargar da ita daga tunanin da take yi. Murmushi ta yi ta sauke sassan ajiyar zuciya, ta danna receive, ta kara wayar a kunne tare da limshe ido da yin sallama. Muryar ta ce ta daki dodon kunnensa a karo na farko a rayuwarsa da ya ji faduwar gaba game da hakan. Cikin wata iriyar murya ya ce, sorry, na ga miss call ɗinki ne, ya kike? Fatan ka tashi lafiya. Fatan ban tashe ka a bacci ba kai da ‘yar uwata. Ina fatan jiya lafiya na ji ka haka. Shiru yayi, baya so ya sanar da ita halin da yake ciki da Jidda, dan ya san ba za ta ji daɗi ba. Ita ke son Jidda amma Jidda ba ta son ta, kishi take yi da ita. Jin yayi shiru ne ta ce, Sa Abdallah ya dai? Ya ce, in babu komai ya wuce, kawai ina fatan kina lafiya. Jinjina kai ta yi kamar yana ganin ta cike da nishaɗi. Cikin zuciyar ta ce, sai kewarka, sai kuma son ganin kyakkyawar fuskar ka. A zahiri ko sai ta ce, Yassa Abdallah ina lafiya, ya umma, fatan Abba ya wuce gajiya. Eh, ban je gidan ba, yanzu nake son zuwa in dubo su. Okay, ina gaida ƙawata. Za ta ji. Ya dire wayar ya ja tsaki, ya rufe laptop ɗin, ya ture table ɗin ya nufi bedroom ɗinsa. Jingina Ramla ta yi da jikin kujera ta kurɓi tea ta limshe idanuwanta tana cin soyayyen dankali da kwai, kanta babu ɗan kwali. Sai gashinta da ta yi parking ɗinsa a tsakiyar kai. A karo na biyu kiran waya ya shigo wayarta. Cikin nutsuwa ta dire cup ɗin tea ɗin ta gyara zama. Duk tunaninta Jidda ce ke mata waya. Ganin lambar Bilal da sunansa ne yake yawo akan wayar ya sa gabanta faɗuwa. Dan ta san tabbas Bilal jiya yana cikin bakar motar nan kuma sai ya tuhume ta. Taɓe baki ta yi sai da call ɗin ya kusa tsinkewa ta ɗauka ta maƙala wayar a kunnenta tana ci gaba da cin dankalinta. Murmushi Bilal yayi sanin tabbas Ramla ta san abin da ta haɗa, shi yasa sai da wayar ta kusa tsinkewa ta ɗauka. Ranki ya daɗe Hajiya Ramla, ya kike? A taƙaice yin maganar cike da izza. Jan numfashi ta yi tana tuna dankali da ƙyar ta amsa. Lafiya lau ya Bilal, ya kake? Lafiya lau. Na kira ne in yi ki ban gajiya na ganin ki da na yi a filin jirgi jiya na tarbar iyayenmu da kika zo. Fatan kin koma gida lafiya. Murmushin mugunta ta yi, Bilal kenan. Ta furta cikin zuciyarta, a fili kuwa ta ce lafiya ƙalau. Amma ina mamakin da ka kasa fitowa daga mota ka tarbi mahaifinka. Sai na ji an ce rashin lafiya ne kake yi ko? Hobba dai ciwon soyayya kake yi ba. Ta yi maganar tana sauke murmushi tare da kaɗa idanuwanta. Ya ce Ramla kenan, na fahimce ki, na fahimci inda kika dosa. Tabbas kina buga wasa yadda ya dace domin fim ɗinki yana zafi sosai kuma zaki kasuwa sosai, amma ribar da zaki ci nake jiye miki don kada garin neman tsagwaron riba ki nemo faɗuwa.
Faɗuwa kan babu alamar ta, sai dai ina mai zargin ka ƙi fitowa ne gudun kada Jidda ta san ko kai wane ne ko, amma ka san cewa matar abokinka ce Jidda kuma ka faɗa soyayya da ita, sai kawai ta tuntsire da dariya. Miƙewa Bilal yayi ya zauna daga kwancen da yake amma keken gadonsa, ya ce ban san da hakan ba sai jiya. Murmushi Ramla ta yi ta juya bayanta kamar mai duba wani abu, ta ce wa yau Allah ni kan bana jin tsoro dan Jidda aminiyata ta ganni da mijinta, saboda ni haka ta na gab da cimma ruwa. Sai dai hardlock na san ciwon zuciya zai kama ka na soyayyar matar abokinka wadda ka faɗa ba tare da ka sani ba. Cije leɓe Bilal yayi, zuciyarsa na ta farfasa. Ya lura Ramla tana gasa masa magana ne cike da gadara kamar wadda ta taki wani abu. To me ta taka da take masa haka? Datse wayar yayi ya jefar a gefe ta furzar da iska. Ya kai wa hannunsa naushi, jikinsa ya jike da gumi. Tabbas Ramla ta gwada shedanci, ta yaya zai sanarwa da Jidda shi aminin mijinta ne kuma ɗan uwansa da suka zama family friends? Wata zuciyar ta kwaɓe shi, kada ka kuskura ka yi wannan gangancin domin Jidda za ta tsane ka. Gara ka yi yaƙin da za ka ceto ta ka mallake ta. Zan mallake ki Jidda, ko da alaƙar da ke tsakanina da Abdullah za ta lalace har abada, tunda Abdullah bai dace da ke da rayuwarki ba. Shiru Jidda ta yi tana zaune tsakiyar gado ta rabka tagumi. Ashma da Abida suna zaune a ƙasan kafet, gefen su plate ne da suka yi breakfast. Sai dai kallo ɗaya za ka yi musu kasan suna cikin tashin hankali. Ke ko Anti Jidda, Ramla anya ba amanar ki take ci da mijinki ba? Ramla ta cuce ki Anti Jidda, cewar Abida cike da takaici. Hawaye ne suka gangaro wa Jidda tace ba ni da tabbacin hakan, amma ina da tabbacin namiji ba dan goyo ba ne. Tunda har Abdallah ya iya kwana ba tare da ya zo gidan nan ya neme ni ba, ba tare da ya kira wayata ya ji inda nake ba, hakan ya tabbatar min da cewar ya tsane ni, babu sauran zama tsakanina da shi. Ramla kuma an jima da yamma zan ziyarci gidansu, zan same ta, zan ji dalilin da yasa take yawo da mijina a motarsa. Menene dalilin ta na biyo shi tariyar sirikina? Ba ta da wata alaka da hakan. Ina so na san alakar su. Zan ma yi mata text, sai kawai ta janyo wayarta. Ashma cikin fusata take magana, amma wallahi wannan Ramlan ita ce silar lalacewar zamantakewar aurenki. Dan baki san me take faɗa wa mijinki ba idan ta je aiki, tunda wajen aikin su ɗaya. Girgiza kai Jidda ta yi, hawaye na ƙara wanke mata fuska. Tabbas tana ji a jikinta kamar Ramla amana ta take shirin ci, amma ba ta so ta gasgata hakan dan za ta iya haɗiyar zuciya ta mutu. Umma ce ta turo ƙofar ta shigo da sallama. Ke Jidda, ga Afnan kanwar mijinki ta zo. Share hawaye Jidda ta yi, ta yi murmushi, ta ce Abida je ki shigo da ita. Abida ta miƙe ta fice. A ɓangaren Abba da ƙyar ya iya amsa gaisuwar Abdallah. Ya ce ina fatan ka je gidan matarka bikonta dan ina da tabbacin gidansu ta je. Shiru Abdallah yayi sun koyar da kansa ƙasa. Umma ta yatsa na fuska ta ce to Alhaji ai me kada ki ce mun komai, ba da ke nake magana ba. Ba na son jin komai, ka tashi ka je yanzun nan ka fice min daga gida. Ka je ka yo bikon matarka ku zo nan ina da magana da ku. Sannan ba zan amince da aurenka ba sai na yi magana da Jidda. Dago kai Abdallah yayi ya buɗe baki zai yi magana, Abdallah ya ɗaga masa hannu. Dakata, ba na son jin komai, ka je ka yi umarni na. Miƙewa yayi jiki a sanyaye cike da damuwa. Ya kalli Umma ta kaɗa masa kai akan ya je. Ina Afi? Abba ya dubi Rumaisa, ta je wa lesson ta amsa masa. Ya yaɗa kai ya mai da kansa TV yana kallon labarai. Murmushi Ramla ta yi bayan ta karanta message ɗin Jidda, ta miƙe tsaye tana kaiwa da komowa cikin ɗakinta. Wayarta da ke hannunta ta lalubo bidiyo ɗin tana kallo tana murmushi. Jidda kin yi sake, ina da makamai na yaƙarki. Ta furta tana ci gaba da kallon videos ɗin. Abida ce ta turo ƙofar da sallama, Afina biye da ita, ita ma sallamar ta yi a sanye ta shigo. Idanuwanta suka sauka akan fuskar Jidda, suka yi ƙuri suna kallon juna. Da ƙyar Afi ke ɗaga ƙafa ta ƙaraso gefen Jidda ta zauna jiki babu ƙwari. Murya na rawa ta ce, Anti Jidda ina kwana? Anti Jidda ko kasa magana ta yi, ta fashe da kuka ta faɗa jikin Jidda ta rungume ta, tana bubbuga bayanta idan ta cike da hawaye. Izo ke Afi, ki yi shiru, ba gani kin same ni da lafiya ba. Na san kukan me kike yi ko? Yayanku baya so na yanzu Afi, rabuwa da shi shine yafi alkhairi. Tana maganar hawaye na zuba a idanuwanta tana rungume da Afi. Kasa jurewa Ashma ta yi ta miƙe ta fice a ɗakin. Ɗagowa Afi ta yi ta ce Anti Jidda, kina nufin zaki rabu da ya Abdallah? Kina nufin auren ku zai ƙare ta dalilin hakan? Anti Jidda ki yi haƙuri, abban mu yana son ki, har fushi yayi da Abdallah a kanki. Shiru Jidda ta yi, hawaye bai daina zuba a idanuwanta ba. Zafin abin da Abdallah yayi mata ya ƙara taso mata. Ta yaya mijinta zai je waje da wata kuma dan ta nuna kishi ya zama matsala? Afi ki yi haƙuri, za mu ci gaba da zumunci, amma bana jin za mu ci gaba da zama da yayanki cikin wannan yanayin da yake gab da jefa ni cikin halaka. Ina son mijina, amma Abdallah baya so na, ya fifita aikinsa a kaina, ba ni da wata kima. Afi ke yarinya ce, amma Abdallah baya sauke haƙƙin aurena a kansa. Kasa ci gaba da magana Jidda ta yi, kuka ya ci ƙarfinta sosai. Hafi ta kankame ta tana kuka, ta ce, "Dan Allah kada ki rabu da ya Abdallah, dan Allah Anti Jidda, ba zai taɓa samun mace kamar ki ba, ki yi haƙuri ki koma, kin ji? Ni zan dawo zama da ke Anti Jidda." Haɗa hannuwanta ta yi tana roƙon Jidda tana kuka sosai. Hafi ta bawa Jidda tausayi, amma ba ta da option akan abin da iyayenta suka yanke. Matukar iyayenta sun zaɓi kashe auren, duk yadda take son Abdallah za ta haƙura da shi ta auri masoyinta Bilal, wanda ta san yadda yake son ta, ta san yadda ya damu da ita, ba shi da burin da ya wuce faranta mata rai. Babban abin da yake ƙara masa martaba idan ta shine yadda ya yanke alakar haɗa jiki da ita, duk da irin muguwar son kasancewa da ita da yake yi. Wani abu ke fusgarta tamkar shakin, daurewa kawai take yi. Ƙara riƙe Afi Jidda ta yi tana sauke ajiyar zuciya. Sallamar Ashma ta sa Abida sauke numfashi. "Aisha, ya dai? Ya yi Jidda, ki zo falo in ji Abba, ga ya Abdallah ya zo." Gaban Jidda ne yanke ya faɗi, da sauri ta kalli Afi. "Dama tare kuke? Shine ya turo ki ki zo ki nemi yarda ta, kika ɓoye min ko?" Girgiza kai Afi ta ce, "Ko kaɗan Anti Jidda, ƙarya ne, zan je lesson shine na taho nan, ba a san ma na zo nan ba, dan haka har ya tafi ma ba zai san ina gidan nan ba, dan Allah kada ki faɗa masa." Jikin Jidda ne ya ƙara yin sanyi, san yarinyar ya ƙara shigarta, da ƙyar ta ja jiki ta sako. Banɗaki ta shiga ta wanko fuskarta ta fito, ta goge fuskarta da towel, sannan ta zara hijab ta fice. Tana kicin tana kwashe abincin rana, ƙanwarta ta biyo ta da waya. "Yaya Ramla, ana kiran ki tun ɗazu." Wanke hannu ta yi ta goge, tana ƙoƙarin duba miss call, kira ya ƙara shigowa. Bilal ne. Ta yi murmushi, ta ɗan jima shi ma sanin ta ɗauki wayar. "Barka da rana mai sarauta yaya Bilal, da me ka zo kuma yanzu?" Murmushin keta Bilal ya ce, "Ina ƙofar gidanku." Fari ta yi da ido ta ce, "Okay, ba na minti 10." Bata jira cewarsa ba ta datse wayar. Ƙarasa kwashe abincinta ta yi, ta gyara wajen, sannan ta fito falo ta wuce ɗakinta. Gyalanta da ke kan gado ta ɗauka ta fito. "Umma, ina zuwa, na yi baƙo a waje." "To a dawo lafiya." A kishingiɗe yake jikin sit ɗin motarsa yana fuskantar ƙofar gidansu. Motarsa ta ɗauki sanyin AC, yana limshe ido yana buɗewa ya hangi fitowarta. Tsayawa ta yi tana kallon sabuwar dalleliyar motar da ke ƙofar gidan nasu, sai da gabanta ya faɗi, duk da jikinta ya bata Bilal ne a ciki, amma fa motar ta haɗu. Dan daga gani ta ja miliyoyin kuɗi. Taku take ɗaiɗai yana ƙare mata kallo har ta iso. Mamaki ne ya kashe Ramla ganin an buɗe mata motar, sai bata shiga ba ta leƙa. Idansa da nata suka haɗu. "Ya kika tsaya daga waje? Haba jarumar mata, ki shigo mana." Haka kawai muryarsa da furucinsa ya haifar mata da faɗuwar gaba. Amma da yake jarumar ce kamar yadda ya ce, murmushi ta sauke masa mai ƙayatarwa, ta gyara ta shiga motar ta rufe. Gyara zama Bilal yayi, ya zira mata idanu ko kiftawa baya yi. Kallon da yake mata ya sa ta sha jinin jikinta, ga wani kwarjini da ya yi mata. Sai dai a ƙwayar idonsa tana hango tsantsar mugunta kwance a ciki. Yau ya riƙe mata zuwa wani kamanni da bata san shi da shi ba. "Ya dai wannan kallon fa yaya Bilal?" Murmushi ya ce, "Am Ramla kenan. Gaskiya jarumtarki da ƙwarewarki ba ƙaramin burge ni suka yi ba, domin tsaf zaki iya yin fim irin wannan basira haka, amma fa burge ni kika yi." Ya gyara zamansa ya kwantar da kansa jikin kujera yana fuskantar ta. Kau da kanta gefe ta yi ta ce, "Me kake tafe da shi, me ka zo da shi? Domin waɗannan farcin naka sun tabbatar min akwai wani babban al'amari." Ya ce, "Ramla kenan, lamari babba ya wuce irin wanda kike acting film wajen ƙawarki da mijinta. Aiki abin tsoro ce, ko da yake alamu sun nuna kina hakan ne don cikar burinki, kuma burina yana gab da cika ba." Ta yi murmushi tana kallon sa. "Me kika taka, me kike da shi? Na san kina da makaman yaƙin da yasa kike ƙoƙarin tarwatsa rayuwar mu duka, amma ki sani tabbas zaki nasara domin ni zan baki haɗin kai don samun Jidda a matsayin matar aure. Ke ma kuma ki zama matar Abdullah a aurensa na biyu. Kin ga kin samu farin ciki, ni ma kuma kin sama min, dan ba ni da farin cikin da ya wuce samun Jidda a wannan duniyar. Igiyar aurenta na girgidi kuma a hannunki take, amma me kika taka?" Kalaman Bilal tamkar zubawa Ramla garwashin wuta yayi cikin zuciyarta. Hakika tana hango gaskiya a zancensa. Me yasa Jidda za ta ci gaba da farin ciki? Tabbas burinta a rayuwa bai wuce Jidda ta kasance cikin baƙin ciki da kunci ba. Ba ta son Jidda ta fita, kuma matuƙar Jidda ta auri Bilal ta ƙara kerewa sa'a. Duka tunaninta Bilal ba sai so Jidda soyayyar gaskiya ba, domin da haɗuwa da komai Bilal ya fi Abdallah har da wayewa, uwa uba kuma naira. "Kin yi shiru, yana tambayar ki abin da kika taka, kika haɗa aminiyarki da aminin mijinta suke soyayya kuma da auren aminin saurayinta na waje a kanta." Zuwa wannan lokacin Bilal ya kai kololuwa wajen ɓata wa Ramla rai. Ta yaya zai zo ƙofar gidansu yana challenging ɗinta?
Tamkar wata munafaka ko wata annoba. Fusata ta yi ta ciro wayarta ta shiga dubawa, jikinta har rawa yake yi. Karawa Bilal bidiyo ɗinsa ta yi yana kissing Jidda, hannunsa akan ƙirjinta. Ga kuma bidiyo ɗin ya fito raɗau, tana sanye da kayan bacci. Jijiyoyin kan Bilal ne suka fito suka yi ruɗu-ruɗu a goshinsa. Nan da nan idonsa suka yi jajir, yana ci gaba da kallon wayar. Dariyar ke Ramla ta yi, "Yanzu ka tabbatar da ina da babban makamin da zan yi wannan yaƙin ko? Lokaci kankani wuta za ta tashi cikin family ɗinku duka. Lokaci kankani kuma soyayyar abokantaka da 'yan uwantaka za ta koma ƙiyayya. Lokaci kalilan duniya za ta san ka ci amanar aminanka, ka nemi matarsa har gidansa na sunna. Yaya Bilal kenan, ka bi ni a hankali. Kuma Jidda zamanta a gidan Abdullah temporary ne." Ta ƙarasa magana tana kashe wayar tare da murmushi tana kaɗa kai cike da mugunta. "Tabbas na tabbatar da ke cikakkiyar shaidaniya ce Ramla. Na ci amanar amini na tabbas, amma amanar Jidda da kika ci ta ninka tawa ninkin ba ninkin. Amma kin tafka babban kuskure guda ɗaya." Da sauri ta dube shi cikin wata iriyar fuska. "Wani irin kuskure? Babu kuskuren da na tafka." Murmushin keta yayi har wushiryarsa ta bayyana. "Kin tafka kuskuren nuna min bidiyon da kika yi, domin tsaf zan shirya wa yaƙin dan na san abin da kika taka. Ke ɗin kuma baki san ni me zan taka ba, sai dai ina miki albishir da soyayya tsakanina da Jidda yanzu aka soma." Yar dariyar ƙarfin hali ta yi duk da zuciyarta na yi mata ɗarɗar da Bilal. "Zaka shirya wa farautar rayuwata kenan saboda wannan bidiyo ɗin?" Gyara zama yana ƙoƙarin sawa motar saki. "Ko kaɗan, ai idan na farauci rayuwarki na yi give up kenan. Ai ni ba zan farauci rayuwarki ba, sai dai ina mai tabbatar miki yanzu aka soma wasan. Ga hanya nan zaki iya tafiya." Ya nuna mata ƙofar. Ba musu ta buɗe ƙofar ta fice, ta rufo tare da harɗe hannuwanta ƙirji tana kallon motar. Yana kallon ta ta cikin glass ya cije leɓensa ya ja motarsa ya baɗa mata ƙura. Tsayawa Ramla ta yi kamar an dasa ta, tana jin zafin yadda Bilal ya kasa bayyana tsoronsa da firgicinsa na ganin wannan bidiyo ɗin. Ta sani Bilal jarumi ne na gaske, ko da ya firgita ba zai taɓa nuna mata ba. Sai dai ta san wane ne shi tun ba yau ba, ta san waye Bilal. Ta san kwakwalwarsa sarai, zai iya wasa da hankalinta, zai iya tarwatsa mata farin cikinta. To menene mafita? Mafita ɗaya ce kawai, ta tarwatsa masa nasa farin cikin kafin ya bullo mata ta bayan gida. Sai dai za ta jira zuwan Jidda ta ga ita kuma da me za ta zo. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta.